Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Game da saɓanin fahimta da aka samu tsakanin Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto da Ɗan Bello, wanda a daren jiya ne dai aka ga Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoton ya fito ya wallafa wani bidiyo na kai tsaye yana aika saƙon gargaɗi zuwa ga Ɗan Bellon a bisa tuhumarsa da ɗaukan wani daga cikin bidiyoyinsa yana yi masa izgilanci. Wanda bayan wannan saƙo na malam ya karaɗe kafafen sada zumunta har ma ya isa ga Ɗan Bello. Tuni dai Ɗan Bellon ya fito tare da tattaunawa da ɗan jarida Bashir Sharfaɗi har ma ya kore waɗannan tuhume-tuhume da ake yi masa. Kamar dai yadda za ku saurari da tattaunawar tasu ta kasance a cikin wannan sautin murya da za mu saka muku. Sannan daga bisani mu yi muku bayani filla-filla game da dalilin faruwar wannan saɓani da ma su waye suke bayan shi.
Ga bidiyon wani malami daga Sokoto da ya yi maka zazzafan martani a daren nan. Shin ka ga wannan bidiyo?
Wallahi na fara kallon shi, amma tun da na ji ya ce wai na ce masa wani abu ne ko na faɗi wasu maganganu a kan shi, to ni ban ma taɓa ganin shi ba ma, wallahi ban san shi ba sai yau da na ji an yi tagging ɗina. Saboda haka ban san me ya faru ba. Ina kyautata zaton a cikin biyu ɗaya. Wani ya buɗe account da suna na, sannan ya ɗauko bidiyo ko ya yi amfani da AI ya rubuta wani abu, ko kuma ya ɗora hoton malamin akan wasu abubuwa da na faɗa can daban a wani waje, kamar yadda aka yi na wannan yaron Sultan wanda yake ɗaure yanzu a Abuja. Ina da kyautata zaton haka saboda wannan shafin nawa na ma comment, na ma mishi comment, ya shiga ya duba zai ga duk wani abu da nake sakawa kafin kowa. Kuma wannan shafin shi kaɗai ne wanda nake posting a cikinsa a Facebook. Babu wani shafi na daban da nake amfani da shi.
Amma kai ka san shi Malam Bashir ɗin ne dama?
A'a, wallahi ni tsakani da Allah ban taɓa sanin shi ba ma sai yau. Sai da aka yi tagging ɗina a jikin bidiyon nasa na buɗe, sannan na ga, ni wallahi ban san shi.
Wannan dai shine cikakken jawabin da Ɗan Bellon ya yi bayan ɓullar bidiyon malam yana aika masa da saƙon gargaɗi akan cewa ya ɗauki bidiyonsa yana yi masa isgilanci. Ɗan Bellon ya kore wannan zargi kuma ya tabbatar da cewa gabaki ɗaya a cikin akaunt ɗinsa na Facebook da na TikTok da na YouTube babu inda za a samu wannan bidiyo da ake magana a kai cewa ya ci masa mutunci. Kamar yadda Ɗan Bello ya tabbatar da cewa da fa a ce ya yi wannan aiki da ake tuhumarsa da shi, to fa za a samu wannan bidiyo a cikin ɗaya daga cikin waɗannan akaunt ɗin nasa na social media. Haka zalika mu kanmu mun bibiye waɗannan shafuka na Ɗan Bellon, amma ba mu tarar da wannan bidiyo da malam yake magana a kai ba. A ƙarshe sai mu ce alhamdulillahi, domin kuwa an samu fahimtar juna tsakanin Ɗan Bello da malam. Domin kuwa a daidai lokacin da aka yi tagging ɗin Ɗan Bello a wannan bidiyo da malam ya wallafa, Ɗan Bellon ya shiga cikin masu comment ya yi ma malam bayani filla-filla game da wannan tuhuma da ake yi masa, kuma da alamu dai malam ya ga saƙon na Ɗan Bello. A labarin da muke samu ma dai da yiwuwar malam ya fito ya ƙara yin wani bidiyo ya janye kalamansa da yi akan Ɗan Bello kuma ya nasiha ga masu irin wannan ayyuka. Kamar yadda muka muku alƙawari tun a farkon wannan bidiyo cewa za mu muku bayani filla-filla akan dalilin faruwar wannan saɓani da masu waye suka haddasa shi. Hasali dai wannan lamari ya fara ne biyo bayan jan hankalin da malam ya fara yi akan rikice-rikicen da suke faruwa a yankin arewacin Najeriya da ake ƙullawa da suke so su kai musu baro. Har ma malam ya kawo misali da rikicin da aka ƙulla tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, da ma rikicin da aka daɗe ana fafatawa tsakanin Sudan ta Kudu da Sudan ta Arewa. Wanda ya ce kwatankwacin irin waɗannan rikice-rikice ne ake so a yi amfani da su a kawo ƙarshen zaman lafiyan da muke takama da shi a yankin arewacin Najeriya. Wanda ya ce da farko dai an fara da kawo matsala ta 'yan ƙungiyar Baboko, daga bisani kuma lamarin ya koma garkuwa da mutane. Wanda a wannan lokaci kuma ake so a yi amfani da wannan gaɓar a rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin ƙabilar Hausawa da Fulani. A don haka ne ma aka ga wasu mutane sun fito suna kutuntuma ashariya ga Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Ga dai takaitaccen bayanan da malam ya yi wanda daga bisani kuma zan ɗora muku da sharhi a kansu.
Na ɗauko magana ne akan ƙasarmu ta Najeriya, wanda na ɗauki nan ɓangaren Northern Najeriya da kuma irin makirce-makircen da ake muna. Kowa ya ga yadda ake kisan mu babu dalili. Idan ka je Ukraine za ka ga faɗan ƙasa da ƙasa ne ake yi. Idan ka je Palestine za ka ga ana faɗa ne tsakanin mazauna ƙasa ɗaya ko kuma guri ɗaya, wane ne zai mallaki wuri, wane ne zai ire-iren waɗannan. To mu nan za ka ga faɗa ne wanda yake bai da dalili. Faɗa ne ake, ana kisan mutane dare da rana, ana kisan mutane dare da rana.
An hana mu noma, an hana mu na ayyukanmu na yau da kullum, an hana mu na kasuwancinmu da sauransu. Don haka na yi magana, na ce wannan ba wani abu ba ne, face wani plan wanda ake da shi, saboda irin tsananin ƙiyayyar da ake yi ma mujaddidin addini Sheikh Usman bin Fodi, da yake shi Bafulatani ne. Don haka aka fassara duk inda musulmi yake a Najeriya cewa Bafulatani ne. Duk inda musulmi yake Bafulatani ne. Su kuma Kiristan Arewa masu shan burkutu sai aka fassara su da cewa su ne Hausawa. Don haka suke da land. Mu mun zo mun ƙwaci ƙasarsu ne a matsayin Fulani, amma ƙasar tasu ce. Don haka yanzu za su ci gaba da kamfen domin su tayar da mu daga wannan ƙasar, mu bar musu wuri. Akwai Jaruma TV, akwai tashoshi daban-daban inda suke yaɗa waɗannan manufofin waɗanda nake magana. To ba jahilai muke ba. Ɗan Fodiyo bai zama Bafulatani, ya zamanto ya shigo cikin Hausawa shi kaɗai ne Bafulatani, su karɓe shi, ya yi jihadi, ya kashe Hausawa, ya zo ya jaddadar da shari'ar Musulunci. Mun san da cewa wannan bai yiwuwa. Dole gabanin zuwan Ɗan Fodiyo akwai Fulani a Najeriya. Allah kaɗai ya san tsawon zaman Fulani a Najeriya. Suna zaune tare da Hausawa, suna hulɗa ta yau da kullum. Har Ɗan Fodiyo ya zo, don shi ne ba su yi ƙyamar shi ba, ya zo ya yi karantarwa ta addini, ya yi kira, sa'annan ya yi gyare-gyare ga wasu ɓannoni da ake yi.
Matashi Muhammad Sani Muhammad Jirgwai ya bayyana cewa wannan rikici fa da ya faru tsakanin Ɗan Bello da Malam shi ne musabbabin faruwar wannan rikici, domin kuwa shi ne ya yi maganar da Malam yake tuhumar Ɗan Bello da ita. Ga dai bayani daga bakin matashin.
Ɗan Bello, ka ɗauki alhakin Ɗan Bello, kuma ka gaggauta neman gafarar Ɗan Bello. Idan kuma girman kai irin naku ya sa baka buƙatar ka nemi gafar Ɗan Bello, to sai ka bari ranar gobe kiyama Allah ta shi muku hisabi. Domin wannan magana ni na yi ta, ba Ɗan Bello ya yi ta ba. Ko ɗazu na yi chatting Ɗan Bello through Messenger, nake tambayarsa ya yi wannan maganar da gaske da malam ya faɗa, ko a'a alhakin maganar tawa ne ya ɗauka ɗora ma Ɗan Bello. Ban samu reply ɗin shi ba, amma ina mai tabbatarwa har aka yi wannan abun aka gama, Ɗan Bello ma baya ƙasan nan, bai sa baki ba. Ban tare ma akwai wanda ya magana kusan wanda ne. To ba Ɗan Bello ya yi ta ba, ni na yi ta. Kuma ko a lokacin na yi tagging ɗin malam ya je ya duba, ba Ɗan Bello ba ne, ya ɗauki alhakin Ɗan Bello, kuma Allah zai saka masa. Kana magana cewa ana so za a ruguje tarihin Ɗan Fodiyo, za a yi wa da sauransu. Shin da kake kiran Ɗan Fodiyo ya jihadi, ni a rayuwata, a fahimtata da kuma fahimtar sauran wasu daga cikinmu, ban yarda da yaƙin Ɗan Fodiyo a matsayin cewar wai wannan abin jihadi ba ne. Ƙarshen fahimta ta shine ta'addanci ne, ƙabilanci ne, neman mulki ne, siyasa ta irin ta wancan lokacin. Da an tsaya haka, falillahi alhamdu, magana ta wuce. An zo an yi abin da aka yi, kun yaƙi, kun kashe mana iyaye da kakanni, kun kafirta su, kun maguzantar da su, kun shanye jinin su, kun zo kun rubuta littattafan ƙarya a kansu, kun musu ƙazafi da kafirci. A littattafan Ɗan Fodiyo da dama akwai inda ke tabbatar da mutane cewar ya zo ya samu ana musulunci a ƙasar Hausa sama da shekara 1000. To kaga kenan aka comparing da maganar da Albani ya faɗa cewar tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na raye musulunci shigo ƙasar Hausa.
Ka kenan magana ta tabbata. Ba wannan ba. Wasu suna ɗauka cewa Muhammad Bagauda musulmi ne ko ba musulmi ba ne, suna raba ƙaulani, suna samun ƙaulani a ciki. A je a bincika tarihi. Muhammad Bagauda Birama ne, ma'ana ɗan ƙasar Biram ne, Bahaushe ne. Ya baro ƙasar Biram ya zo ya yaƙi a jihar Kano a wancan lokacin. Lokacin su Barbushe na raye, ya zo ya tura su Barbushe da kan wannan bautar da ake ta Tsumburbura. Ba a tabbatin cewa su suka kashe Barbushe ko ka natural death ne Barbushe yayi, Allahu alam. Bayan Muhammad Bagauda ya karɓi mulki, ya zama sarki mai cikakken iko a jihar Kano. Wasu daga cikin Hausawa sun masa mubaya'a, wasu kuma suka ce Gwandarawa da sallah. Tun a wani lokacin Muhammad Bagauda ya zo ne da maganar a yi sallah, maganar musulunci ya kawo Kano. Muhammad Bagauda kenan. Wanda shi zan ce sarki da aka fara samun sarki mai cikakken iko wanda ke tuciya da musulunci ne Sarki Bagauda. A nan ne aka samu Gwandarawa. Gwandarawa sun yi ƙaura, wasu sun shiga ta wuraren Zaria suka ɓulla can, wasu Abuja, wasu Nasarawa da sauransu. Wannan Gwandarawa a wani lokacin Hausawa.
To jama'a, ire-iren waɗannan matasa dai su ne waɗanda suke ikirarin ƙwato ma ƙabilar Hausawa 'yancinsu, waɗanda ƙungiyoyinsu sun kasu kashi-kashi, wanda ƙungiya mafi girma a cikinsu ita ce ƙungiyar Kaltume Jitami Alimbe, wacce ta fi shahara a wannan fage, wanda lamarin nata ma dai har ya kai ga tana kira ga a ɗauki makami duk inda aka ga Bafulatani a kashe shi. Kuma sun ci alwashin cewa sai sun kori dukkan wani Bafulatani daga yankin arewacin Najeriya. Sai kuma sauran ƙungiyoyi da suke da'awar kafa ƙungiyoyin Hausawa da suke ikirarin cewa babu wata fa ƙabila da ake kira Hausa Fulani, dukkan wani mutum da ya ayyana kanshi a matsayin ƙabilar Hausa Fulani sam ba su amince da shi ba, kuma ba za su yadda a ci gaba da kiran wani Bahaushe da wannan suna ba. A don haka Hausawa zalla kaɗai suka sani, kuma sun zage dantse za su yaƙi dukkan wani mutum da yake ikirarin cewa shi Hausa Fulani ne. Sai dai wani lamari da ya kamata al'ummar arewacin Najeriya ya kamata su fahimta game da waɗannan ƙungiyoyi, dukkansu fa sun haɗu ne a tushe ɗaya, wato rushe karantarwar Shehu Usmanu Ɗanfodiyo da kuma ayyana jihadin da ya yi a matsayin ta'addanci. Wanda hakan yake nuna cewa waɗannan ƙungiyoyi guda biyu dukansu fa sun fito ne da tushe ɗaya na ruguza addinin Musulunci da kuma tarwatsa al'ummar arewacin Najeriya. Sannan a hankali za mu ci gaba da bibiyar lamuransu, muna zaƙulo muku makirce-makircen da suke ƙullawa a tsakankaninmu da suke farraƙa mu da kawo ruɗani makamancin wannan da kuka ya faru tsakanin Ɗan Bello da Malam.